Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓo na wajujuwa da yawa, inda aka fara ganin alamun waɗanda za su yi nasara, waɗanda kuma yanzu haka suna sahun gaba, tunda ba za a ce wanda ba. Duba da yanayin siyasar ya kama ne da mutane ne da dama, 'yan takarar kamar 'yan takara ne guda huɗu na shugabancin ƙasa kenan, da sauran kuma waɗanda aka yi zaɓen a tare da su, wanda yanzu haka da ake ci gaba da bayyana manufofin abubuwan da aka samu kafin ya kai ga an bayyana na state state, sai kuma a hada a bayyana ga baki ɗaya. Wanda ana cikin hakan ne sai kuma aka ɓara bunkiɗo waɗansu sirrika wanda ake ganin cewa kamar maƙarƙashiya ce aka yi a wannan zaɓe, wanda kuma yanzu ba yanzu ne lokacin da za a tada tarzoma akan abin da ake zato ɗin ba, sai bayan da an bayyana sakamakon zaɓen na ko'ina, wanda kuma an bayyana wanda ya ci wannan shugabanci. To daga nan ne za a ga waɗansu suna cewa ba su yadda ba, wato abin da ake kira da inconclusive kenan, wanda za su iya kai kotu akan wannan lamari, tunda an fara binkiɗo waɗansu sirrika waɗanda suke sirrika ne masu matuƙar rikirkitar da tunani. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin waɗannan sirrika aka fara bincikowa, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika an binkito waɗansu sirrika waɗanda suke sirrika ne mabambanta a dangane da mutane waɗanda suke dama tunanin hakan, waɗansu masu zurfin tunani kenan, waɗanda kuma ba su da zurfin tunani dama ba su zurfafa hakan tunanin nasu akan hakan ba, duba da cewa siyasar ma bata kasance a gaban su sosai ba, iyakaci su je su ɗau rijistar su su je su yi zaɓe. Wanda yanzu haka aka bankiɗo sirri a dangane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar ya karɓi wannan abubuwa ne domin ganin cewa ya tabbatar da an kayar da jam'iyyar mai alamar tsintsiya, wanda kuma waɗansu mutanen suke ganin tabbacin hakan, waɗansu kuma suke cewa hakan ba hakan ba ne, duba da yanayin irin dalilan da aka kawo a dangane da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da zaɓe taso, abubuwan da ya bujiro da su. Yayin da na farin fari ya fara bujiro da yanayin canjin kuɗi. Wannan yanayin canjin kuɗi ya jefa mutane a garari ƙwarai da gaske, wanda har mutanen suke tunanin cewa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ba shi da wani laifi, ai kila akwai waɗansu kwatagaran ayyuka da zai gudanar wajen ganin cewa waɗannan canjin kuɗi sun gudanar da gyara ne. Ashe kuma ba hakan ba ne, yayi ne don son zuciyarsa, yayin da mutane suke cewa bayan an kammala zaɓe zai bijiro da waɗansu abubuwan da zai yi bayan da ya canja kuɗin, wanda kuma ya sha bamban da tunanin mutane, har mutanen yanzu suke ganin cewa yayi ne domin ɗan takara Bola Ahmed Tinubu ya lashe ƙasa, wanda kuma hakan aka fara tabbatar da shi, inda aka binciko wata gwaggwaɓar fira da aka yi a tsakanin waɗansu manya a dangane da canjin kuɗin tun kafin zuwan zaɓe. Wanda kuma bayan an binciko wannan fira ne aka ji a cikin firar har ana cewa an je an haɗu da Atiku Abubakar, ba a wannan ƙasa ba, a ƙasar Dubai, wajen ganin cewa ya yarda da tsare-tsaren da za su gudanar idan dai har sun ci zaɓe, kuma zai ci gaba da barin gwamnan bankin akan kujerarsa ta banki ta shugaban bankin kenan. Wanda kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma duk abubuwan da ya babu wanda zai bincike shi idan dai shi har Atiku Abubakar ɗin ya ci. Wanda shi kuma Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci ya ƙi yarda da wannan tsare-tsaren, har shi ne ma suka je suka samu wancan ɗaya kishiyar tashi, ɗan takara a jam'iyya mai alamar lema, wato PDP kenan, Atiku Abubakar. Wannan kenan irin zaton da ake yi a dangane da Buhari wajen ganin cewa ya haɗa hannu da Atiku wajen canza kuɗi ya kawo wa Tinubu shi ma baya. To amma dai za mu ga menene zai faru. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, duk abin da yake faruwa za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha ta mai inganci.